Kotu ta tura masu zanga-zanga zuwa gidan gyaran hali a Kano.
Masu kallon mu da sauraro, kamar yadda kuke gani, bayan kotu ta gama zamanta akan wayannan wanda ake zargi da ainihin farfasa dukiyar gwamnati da kayan al'umma, yanzu haka kotu ta tura su gidan gyaran hali.
Wata kotu a jihar Kano ta yi zaman shari'a da masu zanga-zangar da aka gurfanar a gabanta, inda ba tare da ɓata lokaci ba, kotun ta sa aka tasa ƙeyar matasan zuwa gidan gyaran hali. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ita ce ta kama waɗannan matasa a gurin zanga-zangar, waɗanda kuma an zarge su ne da fasa shagunan mutane a yayin zanga-zangar, da kuma sace dukiyar mutanen gami da ɓarnatar da ita. Tun lokacin zanga-zanga ta ranar farko a Kano, 'yan sanda suka kama mutane masu tarin yawa, kamar yadda mai magana da yawun 'yan sandan jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya tabbatar. Ga kuma hotunan wasu daga cikin waɗanda 'yan sandan suka kama a lokacin zanga-zangar. To yanzu dai kamar yadda muka faɗa, kotu ta riga ta tura waɗannan matasa zuwa gidan gyaran hali wato kurkuku akan wannan laifi da aka kama su na fasa shagunan mutane da sace-sacen kayan mutane a lokacin zanga-zanga. Ga kuma yadda suke fitowa daga kotu ana saka su a cikin mota, wadda daga nan sai gidan gyaran hali.
Masu kallon mu da sauraro, kamar yadda kuke gani, bayan kotu ta gama zamanta akan wayannan wanda ake zargi da ainihin farfasa dukiyar gwamnati da kayan al'umma, yanzu haka kotu ta tura su gidan gyaran hali kamar yadda kuke gani daga nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bamfai. Ga su nan jami'an da suke kula da gidan gyaran hali, ga su nan ana loda su wato domin tafiya da su gidan gyaran hali daga ainihin kotu da ke nan. Kamar yadda kuke gani masu kallon mu da sauraron mu, yanzu haka daga nan hedikwatar 'yan sanda ta Bamfai, inda bayan kammala zaman kotu kuma an samu wasu daga cikin ɗarin matasan nan da laifi na farfasa kayan gwamnati da kuma sata kayan al'umma. Kotu yanzu haka kotu tana tura su zuwa tafiya gidan gyaran hali kamar yadda kuke gani. Yadda kuke gani matasa ne ga su nan. Ai shi ne. Kamar yadda kuke gani masu kallonmu da sauraronmu, waɗanda yadda take kasancewa kenan daga nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bamfai.
To sai dai da alama tura masu zanga-zangar nan kurkuku da aka yi ya matuƙar fusata mutane a Najeriya. Inda muka ɗauko muku kaɗan daga cikin abubuwan da mutane ke faɗa akan wannan hukunci da kotu ta yi wa masu zanga-zanga a Kano. Wani mai suna Bin Hassan a cikin fushi ya ce, Uban da ya yanke wannan hukunci, Allah ya hana shi zaman lafiya duniya da lahira. Shi kuma wani bawan Allah wanda bai saka sunansa ba ya goyi bayan hukuncin kotun inda ya ce, Kashe tsinannu 'yan wahala marasa tarbiyya. Sai kuma ra'ayin wata baiwar Allah mai suna Khadija ga abin da ta rubuta. Ya Allah ka gani ka shiga lamarinsu don alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma Farida Aliyu ta ce, Allah sarki, wallahi idan aka bincika ba su suka yi ainihin abin ba, kawai don ba su da wanda zai tsaya musu ne shi yasa, amma Allah yana nan kuma ba zai bari a cuci wanda bai da laifi ba. Daga ƙarshe a cikin ra'ayoyin mutane da za mu iya kawo muku, Baffa Siniyo ya ce, Yaushe za ku kamo telan da ke ɗinkawa mai girma Alhaji Malam Bello Turji kayan sojoji? Ita kuma djfashion.com ta ce, su kuma 'yan sanda da suka kashe al'umma, wanda hukunci za a ɗauka a kansu? Yanzu kuma ga wani ɗan gajeren bidiyo wanda malam ya fito a fusace ya zazzaga musamman akan 'yan sandan Najeriya.
Saboda kana ɗan sanda ka ce za ka harbi mutum ko za ka kama mutum, in ka kama sai me?
Iyakaci abin da za ka wa ɗan adam da yake koyar shi ne ka kashe shi. Za a je gaban Allah, Allah zai tada ƙasar ɗin, za a tada bidiyon, za a tada rekod ɗin ranar tashin alkiyama. Lokacin babu shi uba, wasu babu ainihin shi Tinubu a tare da kai.
Don Allah, Najeriya an matsa mu da yawa. 'Yan matanmu sun zama karuwai. Iyayenmu suna neman kuɗin da za su ci da mu babu. Babanki yana kallon ki kina fita karuwanci, muryan shi ya kasa tashi saboda bai ɗau nauyin ki ba. Yana tunanin nauyin da zai sauke kan shi ya kasa. Miji ya gudu ya bar 'ya'yansa da matarsa. Mu ma ga mu 'yan mata muna so mu yi aure, ga samarin barkete, amma kuma kuɗin auren yana tunanin da me zai riƙe ki, bai gama riƙe kansa ba. Dala ku ba mu space, ku yi haƙuri, muna buƙatar haka. Mu 'ya'yan talaka ne, to mu ci gaba da rayuwa a wannan matsayin. Amma fa ku sani muna buƙatar a dawo da abu kuɗin nan zuwa biyar. Muna buƙatar a da mana da tallafin mai, tallafin lafiya, tallafin wuta, tallafin abinci, muna buƙatar security. Abu biyar ɗin nan idan gwamnati ta mana, mu an gama mana. Ba ma buƙatar a bi mu a raba mana kuɗi. Wani shinkafa a riƙe ba ma so, dama muna iya siyan shinkafa mu. A haka kuma muke rayuwa. Kawai abu biyar ɗin nan muke so gwamnati ta mana, ta taimaka mana don Allah.
Da ake mana yayi yawa, yayi yawa jama'a. Ina ji ina gani mahaifina ya faɗi ya bar ni, ni kaɗai da gani sai ƙannaina, ƙannaina kuma duk mata ne, ba mai iya nema a cikin. Har ta kai ta kawo yanzu aikin da muke fita ma an rufe gari, mu da sai mun fita ma za mu nema, ko ba mu ci ba mu kawo ƙannan. Yanzu wanda za mu sa a bakin mu na gagaran me ke saboda Allah da Annabi. Abin da ake mana gaskiya ya yi yawa, zaluncin ya yi yawa, a kawo mana ɗauki.
Ne jawo hankali nake yi akan mutane da muke fita wannan zanga-zangan, muke ɓata ƙasanmu, muna ɓaɓɓalla abubuwa abin da bai kamata ba. Abu na biyu, muna ɗibar kayan jama'a wanda ba su da haƙƙi a cikin wannan al'amarin. Ba daidai ba ne wannan ma ba zai ban mu zauna lafiya ɗin ba. Zaluncin da mu muka ba zai bari mu zauna lafiya ba. Don haka ina jan hankalinmu domin Allah, tunda har wasu ƙasashe suka fara jin kokenmu suna gargaɗi ga shugaban ƙasa, ba wai suna jan hankalinsa ba. A'a, muna warning ɗinka akan ka yi wa 'yan Najeriya abin da suke da buƙata a wannan lokacin.
Muna kira ga matasa, zanga-zanga ba fashi, don mu ba wanda ya isa yana mu zanga-zanga har sai an dawo da litan mai. Har sai an dawo da litan mai naira 55. Don ni ba ni gudu ba da ba. Ba zan bari a ce wai in ce wai a da baya da zanga-zanga ba. A wannan rigime-rigiman da waye da matasan mu suke yi duk ba cinyewa ba ne. Ni zanga-zangan mu a cikin lumana. Haƙƙinmu ya fito, dama da haƙƙinmu muke nema. Yawwa, shinkafa muna nema ta koma ko 300 ce, mu ta dawo ma 300. Litan mai ya dawo naira ko 55 ne. Shugaba Tinubu, in za ka duba ka duba boda, ba ruwanmu da boda. Yawwa, a dawo da wannan ɗin tallafin da aka jayin ya mana, a dawo mana da tallafi komai wa komai don Allah ya satalin, in ba ka ba gudu ba da baya.
To mu dai fatanmu shine Allah ya kawo Najeriya ɗauki ya fidda ƙasar daga halin da take ciki a yanzu, domin tabbas inda Najeriya ta dosa yanzu akwai babbar matsala.